نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وترك الأمة على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa musulmi, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan kafa ta Sunna TV, ƙanatu Sunna, wanda wannan shiri ke iso muku. Wataƙil in Allah ta'ala ya ƙaddara an ga shirye-shiryen da suka gabata, na yi magana kan hadisai guda biyu, ga cikon na uku. Hadisan nan guda biyu, ɗaya ya yi magana ne akan yadda duniya take a gun Ubangiji ƙasƙantacciya ce. Hadisi ne ɗaya, amma Imam Muslim ya fitar da shi a cikin Kitabu Zuhud, Abu Dawud da kuma cikin Kitabu Tahara. Kowa akwai abin da yake so ya ciro cikin hadisin, amma shirin ya magana ne akan abin da Muslim ya tafi akai, cewa duniya yanda Allah ke kyamar wannan mushen, wato ainihin wato yanda Allah ta'ala ke kyamar duniya kam, na'am, kyamar da Allah ke ma duniya tafi kyamar da sahabbai suka nuna ma wancan ainihin dabba din. Wancan ya gabata, tunatarwa ne kawai. Sannan na biyu kuma hadithin Jabir ne wanda ke cikin Abu Dawuda, inda ya magana akan hukuncin wanda jini ya fito masa zai sake alwala. Hadithin sahabban nan jarumai da Ammar ibn Yasir da kuma Abbad ibn ainihin Bashir. Duk waɗannan sun riga sun gabata. To sai ƙari kan abin da ya riga ya wuce, wanda shine kuma shirinmu na yau kenan. Na faɗa a wannan shirin cewa za mu magana akan hukuncin shiga makabarta da takalmi. Ƙarƙashin wannan, al-Imam al-Albani, Allah ya ji ƙanshi, cikin littafinsa Ahkamul Jana'iz, matsala ta 88, ya fito ko kace ya fitar da hadithin da ke nuna hani mai ƙarfin gaske kan shiga makabarta da ainihin takalmi, wanda ya ce Abu Dawud ya fitar da hadithin. Abu Dawud kuma inda za ka kuma za ka samu hadithin ƙwarai da gaske a cikin Kitabul Jana'iz, sai da ma yayi tarjama, sai ce babul mashi fi na'li bainal qubur, babul mashi fi na'li bainal qubur, babin da ke magana akan hukuncin tafiya da takalmi a cikin makabartu. Nasa'i ya fitar da hadithin, Ahmad ibn Shu'aib an-Nasa'i, haka kuma al-Imam Ibn Majah al-Qazwini ya fitar da hadithin, haka al-Imam Ibn Abi Shayba, wato Abubakar kenan, da kuma al-Hakim da at-Tayalisi, Abu Dawud da kuma Imam Ahmad. Al-Hakim kuma ya ce hadithi ne sahihul isnad, Imam Az-Zahabi ya dace da shi akan haka. Al-Hafiz Ibn Hajar ya tabbatar da ingancin wannan hadithin, a kuma Shu'batu dan Al-Hajjaj yake cewa hadithun jayyid. Haka kuma Ibn al-Qayyim a cikin Tahdhibus Sunan daga Imam Ahmad ya tabbatar da cewa hadithi ne isnaduhu jayyid. Haka An-Nawawi cikin Al-Majmu' ya ce isnaduhu hasan. Haka Ibn Hazm ya kafa hujja da wannan hadisi, shi cewa yama babu tahrim alal mashi wato bin alifil al-qubur. Wannan dan tabbatar mana da wato ingancin hadisin da tabbatuwarsa, saboda ka ɗauko nassi daban, tabbatuwar nassi shi kuma daban, kuma fuskar kafa hujja da shi shi ma daban. Na'am, saboda haka ƴan uwa musulmi, wannan hadisi tabbatacce ne. To ga hadisin, Imamu Abu Dawuda ya fitar da wannan hadisi daga ainihin Bashir ibn al-Khasasiyya. Bashir ibn al-Khasasiyya ya ce wata ran ina tafiya kafaɗa da kafaɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ina tafiya sai muka bi ta ainihin makabarta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ke cewa dangane da makabartan mushrikai, sai ce waɗannan kuwa, waɗannan mushrikan da ke kwance a kabarin nan, alkhairi ya kubuce musu, ma'ana sun yi hasara. Da ya je jikin makabartan muminai sai ce amma waɗannan kuma sun riski alkhairi mai yawa, suna kwance a kabarinsu. Wannan shaida ce mai tsadan gaske da annabi ya yi kan mushrikai da kuma muminai. Mai riwayar wato ainihin kamar da muka ji Bashir ibn al-Khasasiyya. To na taɓo ɗan abin da na rage a ciki shine Sai annabi ya ce da shi, ya kai Bashir sallallahu alaihi wasallam, ya kai Bashir, me Allah ya maka haka ke juya masa baya? Sai ce, ya Rasulullah, ai ba zan iya wannan ba. Juya ma Allah baya? Ce to ai kana sha'awar ka koma zuwa unguwarka, gun mutanenka, gashi kana tare da manzon Allah a Madina, har ma kana tafiya da shi kafaɗa da kafaɗa. Mana ya nuna masa dai girman ni'imar da Allah ta'ala ya masa. To ana cikin wannan maganar ne sai Bashir ya ce ainihin sai bi ta waɗannan kaburbura, abin da ma ambata ba kenan. Can kuma suna tafiya sai Bashir ibn al-Khasasiya, Allah ya ƙara masa yadda, sai ke cewa sai manzon Allah ya ga wani mutum sallallahu alaihi wasallam, mutumin yana tafiya tsakanin kaburbura da takalma a kafarsa. Sai ce, kai, cire wannan takalmin. Mutumin da gaba sai ya fahimci ashe manzon Allah ne ke magana sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To da ya duba sai ga shi ma manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam kafarsa ba takalmin. To dama wannan shine abin da muke so mu ɗauko. Ba shi da takalmi a cikin wannan makabartar, kuma ya ce da shi ya cire. Kuma kaga kafin ya ce ya cire sai da ya fara ba da, ko kuma ka ce ya gwada masa wato koyi tukun. Saboda a lokacin da kake so ai koyi da kai, to kai kamata ka fara ba da misali kan abu na kirki. To kuma shugabanmu annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam shine kan gaba wajen ba da kyakkyawan abin koyi. Shi yasa Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi hasana, lalle kuna da kyakkyawan abin koyi game da rayuwar manzo sallallahu alaihi wa sallam. Kuma ya ce wa ma atakum ar-rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullah inna Allaha shadidul iqab. Abinda duk manzo ya zo muku da shi ku riƙe. To hikimar shigo da wannan dan yana daga cikin matsalolin da yawanci mun gafala da shi. Ka iya ce wannan abu ne wanda yake ba mai bai shahara ba. Eh to ai daga cikin hikimar dama bayyana saƙon sunna, duk nassi in ya tabbata to a fito da shi a yi bayani ƙarara ta hanyar da jama'a za ta gane. Kuma mu roki Allah ya ba mu ikon ɗabbaƙa wannan nassi ɗaya, ɗabbaƙa nassi ɗaya da ya tabbata, alkhairan da ke ciki wato ba sai ka ambata ba. Saboda haka wato shari'a kenan bata yadda ba shiga makabarta da takalmi sai inda dalili. Dalili misali kamar akwai kaya a cikin masalla, a cikin makabartar, ko kuma misali kwalabe ko karafan da ake jin tsoro su iya jiwa mutum ciwo a kafa, ko caɓin da ba wanda zai iya jurewa an yi ruwa, to ka iya hararo dalili na haka. Na gaya mana cewa Ibn Hazm Abu Muhammad al-Zahiri ƙarƙashin wannan hadisi ya yi istinbatin hukunce-hukunce, daga ciki haramun ne a haɗa muminai da kafirai a makabarta guda. Na biyu sai ce da wannan hadisi ƙarara ashe haramun ne mutum ya shiga makabarta da takalmi in ba da dalili da arga aka ambata. Ko da shi yana cewa takalmin sai irin wanda aka ce a cire, wato sibtiya, ya zamanto takalmi ne wanda ba shi da wani gashi da aka jeme shi. Amma ma'abota ilimi na cewa a'a, hanin dai hanin gaba ɗaya ne, kuma hanin ya tattara ne akan dalili. Kuma sukan ce alhukumu ya duru ma'al illa wujudan wa adama, kullum hukunci na tare da dalili. Domin idan ka shiga makabarta da takalmi suka ce akwai yiwuwar ka dinga jin wani shu'uri na isa. Shi kuma ko ita makabarta ba gun shu'uri ba ne, ana son ka kaskantar da kanka da tawadu'u. Wato wannan ita ce hikimar cire takalmin kenan. Ma'ana ka zamanto ka kaskantar da kai, gashi ka zo makwantan yan uwanka wanda saboda kaskantar da kanka ma gashi kafarka ba takalmi ka cire. To wannan shine dalili na farko. Dalili na biyu suka ce saboda girmama wanda suke kwance. Domin gidanka da ka kera, ka gyara shi, ka shimfiɗe shi da kafet na alfarma, ba na jin za ka so a zo a tattaka maka da takalmi. Sai ma abota ilimi ke cewa su ma waɗannan mamata nasu fa gidan kenan a yanzu, nasu gidan kenan, makwantan kenan, kushin ɗinsu kenan, tare da ƙarƙashin ƙasa suke, suna cikin tsakanin dumbarun kabari, saman su tukunya misali in ta kama, ƙasan ma haka. To amma gidajen su kenan. To don martaba wannan gidan nasu kar ka shiga da takalmi. Na uku, dalili na biyu kenan. Dalili na uku da yasa aka hango lalle a cire ainihin takalmi a makabarta, annabi Muhammadu yayi sallallahu alaihi wa sallam bisa wannan hadisi. Kuma in aka ce ya tabbata annabi ya aiki, ai magana kuma ta riga ta kare. Hikimar shigo da wannan kamar da na faɗa a baya, saboda yana daga cikin matsalolin da yawanci hankula ba su fiye kaiwa ba. Inda za ka je makabartu 100 namu yau, sai ka iski ba mai hangen kila akwai nasi ma irin wannan. In ma akwai, to.
To yawanci ba a aiki da shi illa man rahima rabbuk. Ita ko sunna tabbatacciya ka aiwatar da ita neman kusaci ne zuwa ga Allah, tare da a iya samun bambance-bambancen fahimta. Ya ma ya tabbata nassi ne qatan, kamar yadda muka ji na koro mana inda wannan riwaya ko kuma wannan hadisi wato ya fito. To tunda na ambaci abin da ya shafi shiga makabarta, to dole mu sake bayani kan wasu abubuwa kamar haka. Yau abin bakin ciki, da yawa daga cikin ƙasashen musulmi idan ka je sai ka ga iske wato makabartunmu kamar na waɗanda suke ba musulmi ba. A yi siminti, wasu ma har da tiles, a'udhu billah, har da tiles. A ɗauko wato planki ko ka ce langa-langa a dinga zanawa ana wani ya rasu kaza ga watan kaza, sannan a hakaito kalandar da take ba mata musulunci ba misali. To sai ka ga to me ake so a cimma wajen haka? A shiga makabartu ana wasa, ana zane-zane, ana ainihin yin wato siminti akan makabartu, ana gogewa, ana rubutu ko a zauna a kai. To wannan abu ne wanda yake ba kyau. Suka ce kuma tunda an hana zama akan kabari, to ɓangaren zaman ne a ce kuma ka sa takalmi ka shiga ainihin a makabarta. To wannan shine cikamakon hadisin da na so dama na ambata a baya. A kenan adadin hadisan mun riga mun kammala bayani a kansu. Muna fata Allah ya mana muwafaka ya kuma datar da mu wajen abin da yake shine daidai. To tunda wannan adadin ya riga ya kammala, to zan goya da kuma wani maudu'in a dai cikin wannan ainihin a tasjili guda ɗaya. Abin da zan goya da shi a nan shine magana zan yi akan wato me ke sa a samu tsaro cikin al'umma. Tsaro da farko tukun, idan ka ce tsaro ana nufin wato samun kwanciyar hankali da natsuwa, da kuma a ce tashin hankali babu shi. A samu natsuwa a zuci, natsuwa a gun aiki, natsuwa gun ibada, natsuwa a ofisoshi, natsuwa cikin iyali, natsuwa a cikin gida, natsuwa a kowane irin yanayi. Wannan shi ake ce ma tsaro. To amma abin da ke sa kuma tsaro ya samu, na sha faɗa, sai an sami ainihin tsarewa. Idan kana maganar tsaro, to dole ka hango abu guda huɗu. Akwai tsaro, akwai tsoro, akwai tsari, akwai kuma tsari. Na ce tsari ina nufin tsarewa. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala yana da ainihin wato tsari. Tsarin nan shine Allah ta'budu illa iya, kuma sannan kar a yi sabo. Wala taqrabu zina, wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, wa awfu bil ahd. Ga sunan nassoshi da ke magana kan bin Allah. To idan aka wayi gari aikin saɓon nan ya zamanto gashi nan baje-baje ana yin sa. Giya ka ɗauka ana shanta, masu shanta. Zina ana mata ado ana gyara ta. Bokaye da waɗanda ake kira wai mayu suna yawa a gari da matsafa. Ana jinjina musu. Zaɓen sarauniyar kyau ko ka ce sarauniyar muni ana yi a campuses, 'ya'yan musulmi ke yi. Fatawa kila malamai su bayar wani lokaci don neman abin duniya. Masu mulki su mai da dukiya ta al'umma tasu. To kaga nan an tsokano Allah azza wa jal. Ko a fito a cikin gari a ba wani makhluki mukamin Allah, a ce shine mahalicci ba Allah ba, sannan kowa ya shiru. To fa an taɓa Allah. To kaga nan ba a tsare tsarinsa ba, ba a tsare me tsarin Allah ba. To tsaro sai ya tafi, tsoro sai ya zo. Kuma ai kaga Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana a cikin suratu Li'ilafi ko suratu Quraishin, ya ce allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Yana nuna ma Qurayshawa ni'imar da ya musu. Allah shine wanda ya ciyar da su daga yunwa. Kaga nan tsaro ne ta fuskar abinci, ya kuma aminta su daga tsoro. To yau muna cikin tsoro ƙwarai a ƙasarmu, musamman yankin nan namu na arewacin Najeriya da muke ta addu'a Allah ta'ala ya ƙara kare ƙasarmu da dukkanin al'ummar musulmi gaba ɗaya. To amma mukan tsuke ƙwaƙwalwarmu wajen fahimtar abin da ake nufi da tsaro. Misali, Allah ya faɗa a cikin suratu Al'an'am daidai aya mai lamba 82, yana bayyana mana suwa yake da tsaro. Ya ce allazina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ula'ika lahumul amnu wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani ba su kuma hargitsa ko ka ce rikita imaninsu da zalunci ba. To waɗannan suke da al'amnu, wato tsaro, kuma su ne shiryayyu. Ashe kenan tsaro a nan za ka fahimta iri biyu ne. Akwai tsaro ta fuskar gangar jiki, abinda ake kira al'amnul maddi ko kuma material security. Akwai kuma al'amnul ruhi, tsaro ta fuskar ruhi, ko kuma abin da ake kira wato spiritual security, al'amnul ruhi. To Ƙur'ani mai girma duk ya ambace su, amma asalin abin da ke kawo wato tsaro materially ta fuskar jiki shine idan an tsare dokokin mahalicci, kamar da bayani ya gabata, saboda wannan aya. Shi yasa in ka karanta ayar da ta zo kafin wannan aya mai lamba 81 a cikin Suratu Al'an'am dai, Annabi Ibrahim, Allah ya kara masa aminci, yake tambayar mutanensa: fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun. A yau da mu da muke kan imani da ku da kuke bauta ma ainihin gumaka, wa ya fi cancanta a ce yana da security, ahaqqu bil amn, inda kun sani? To ashe daga nan Qur'ani na nuna mana wato tsaro na da ma'ana mai faɗi, ko shakka babu. Bari ba mu misali. Kaddara idan mutum saboda dukiyarsa ya yi gida, ƙatoton gida, ya kuma aje masu gadi a kowane gate, don ɗakin kwanciyarsa gate gate 12 ne. A kowane gate akwai mai gadi da jami'an tsaro da bindigogi da kowa da kowa. Ka ganin an kai makwarar tsaro kenan. Amma kuma kila a ɗakin da yake kwanciya duk alatin sabon Allah kuma akwai. Wato yana buƙatar ya samu tsaro ne don ya hole. To kila ka ce yana da tsaro, ba shi da tsaro. Eh, yana da tsaro kawai ta fuskar gangan jiki, amma ba shi da tsaro spiritually, ta fuskar ruhi, domin babban abokin gabansa shedan ya bi shi har cikin ɗaki, zai kai shi jahannama. Saboda yana da tsaro a zahiri, amma hakikanin tsaro babu shi. Saboda me yasa ya tsare kansa daga wannan? Dan kare fada cikin halaka, cikin matsi ko cikin kunci. To wace halaka tafi a ce shedan ya kai maka har ɗaki, ya tura ka cikin wuta? Bayan kuma Allah ta'ala yana faɗa misali a cikin Suratu Fatir aya mai lamba 6, yana cewa me? Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shaidan abokin gaban ku ne, kuma ku riƙe shi abokin gaba, yana gayyatar mutanensa ne don su kasance cikin 'yan wuta. Ashe kenan Qur'ani ya fayyace mana Allah tabaraka wa ta'ala dole a koma zuwa gare shi a cikin halin karsashi da halin takura, a halin yalwa, a halin talauci, a halin ɗaiɗaiku, a halin yawa, dole dai a koma zuwa gare shi, saboda la malja wala manja minhu illa ilaihi. Ba mafaka, ba gungudu, ba tsira, sai an koma zuwa gare shi. Kenan a lokacin da muke fafutukar samar da tsaro a ƙasar mu, wanda kuma wajibi ne tsaron nan iri biyu, tsaro ta fuskar gangan jiki dole ne jami'an tsaro su aikin su, to a lokaci guda kuma sai a kiyaye taɓa dokokin Ubangiji. Misali, kada misali a zo a ce ai shi kenan, tunda dai ai akwai zamanin yancin faɗin albarkacin baki, kowa zai iya sakin baki akan addini, akan Ubangiji, akan Annabi, akan Qur'ani, akan sunna. Suna ce ai ba komai, yana da yancin faɗin. To kaga nan an tsokane Allah mahalicci. Ko a ce wai wasu mutane suna neman a ba su dama a halatta musu abin da ake kira wai auren jinsi ɗaya, a'udhu billah, same sex marriage, a'udhu billah, a'udhu billah, namiji da namiji, mace da mace. Kuma suna iya yin zanga-zanga a ba su kariya, a mutunta su, ana sara musu. An shiga dokar Ubangiji. Allah nan shi ke ba da tsaro, shi ke ba da lafiya, azza wajal subhanahu wa ta'ala, shi ke da komai. To sannan dokarsa an taɓa. Allah yana da haƙƙi ko ba shi da haƙƙi? A cikin Sahih Muslim, hadithan ainihin Mu'adh, mai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Mu'adh, ko ka san haƙƙin Allah akan bayi da haƙƙin bayi akan Allah? Ya ce ya Rasulullah, ban sani ba. Sai ce to haƙƙin Allah, kalli magana, haƙƙin Allah akan bayi su bauta masa, kada su yi shirka da shi. Haƙƙi, in ka ce haƙƙi kuma kowa na neman haƙƙinsa, akan ce 'yancin ɗan adam, human right, dole sai an tsare haƙƙoƙin mutane. To yaya muka ƙware wajen ƙoƙarin tsare haƙƙoƙin mutane, shi haƙƙin Allah fa, mai mutanen, mahaliccin mutanen, wanda ya mallake su, jiyansu da yau ɗinsu, gobe ɗinsu da jibinsu, numfashinsu, tafiyarsu, shi na shi haƙƙin da mai ba za mu tsare ba? A ai ka san wannan zamani ne na ci gaba, kuma ai bai kamata ba addini kamar da mu baya. To na'am, masu wannan magana anya musulmi ne wanda zai wannan magana? Ai idan kana son zama lafiya to kaso shi za maka ce ainihin in ka ce tsaro dole ka kawo abu guda huɗu: tsaro da tsoro da tsarewa da kuma ainihin tsari. Dole a samu wannan.
Saboda musulunci na karantar da mu ashe wato tsaro na da wata ma'ana mai faɗi bayan da muka saba ɗaukan tsaro ba. Na mu tsara dokokin Ubangiji, a kiyaye tauhidi, sallah akan lokaci, azumin Ramadan in lokaci yayi a yi shi, ba da zakkan dukiyoyi ba tare da an ɓoye ba, yi mai iyaye ɗa'a, martaba dokoki na ƙasa in ba su ci karo da faɗin Allah azza wa jalla ba. Sannan kowa ya riƙe addininsa tsakaninmu da waɗanda suke ba musulmi ba. Lakum dinukum waliyadin. Kada wani ya ci mutuncin wani. Duk musulunci ya karanta da mu wannan. Tukun sai a samu ainihin tsaro mai lafiya. Sayyidina Umar dan Al-Khattab, Allah ya kara masa aminci, in abin buga misali ne. Kaga lokacin da Hurmuz ya zo wurinsa daga ainihin misali Farisa a lokacin, saboda tattauna tsagaita buɗe wuta a lokacin yaƙin Qadisiyya. Ai cikin tsoro ya zo Madina. Shi Hurmuz ya buƙaci a nuna masa inda sarkin musulmi yake. Aka kai shi gidan Sayyidina Umar dan Al-Khattab, aka ce da shi baya nan, aka ce aje a kai shi wurinsa a masallaci. Ya je aka nemi Sayyidina Umar a masallaci, babu shi. Sai wani ce na bar shi a gindin bishiya yana bacci yana minshari. Saboda haka da ya tafi ga Sayyidina Umar yana kwance a cikin natsuwa, kuma shine shugaban musulmin duniya. Hormuz sai tsorata ya ce abin mamaki, wannan shine Umar ibn al-Khattab da ake faɗi. To sai faɗi maganar tasa shahararren yake cewa hakamta fa'adalta fa'aminta fanimt. Tirka shi kayi hukunci sai kai adalci, da haka shi ka samu security har ma kana bacci. Ma'ana mu shugabanninmu a wannan lokacin ina su ina samun ainihin wato wannan tsaro da ka samu. Ta haka yan uwa musulmi, dole ne ƙasa idan ba ta da tsaro wato ba ƙaramin matsala ba ce. Shi yasa kuma ma'abota hikima ke cewa abubuwa biyar idan babu su a ƙasa to ƙasar ba ta cin riban abin da ake kira demokuraɗiyya. Abu guda biyar in babu, ko ka ce shida, in dai babu tsaro. A Najeriya ina tsaro yau? Ka tashi daga misali a Same Boda a Lagos, ka ce za kana neman ka tafi banki a Maiduguri. Ka tashi daga Kwangwalan a ƙasar Daura za ka tafi Ikom a Cross River, kewayen Najeriya kenan. Ya kamata a ce ka yi tafiya a mota ko a babur in ta kama ba ka shayi ko tsoron komai. Yau babu wannan. Baka isa yau ka fito gida ka ce kana son ka huta ba saboda ana zafi misali babu wuta, bar ka fito waje ka huta ka kwanta misali saboda babu tsaro. An gane ko? Da sauransu. To irin waɗannan abubuwa sukan biyo baya ne idan misali ya zamanto dokokin mahalicci ba mu aje su ba. Ina nufin ba mu aiki da su ba, mu aiwatar da su ba. Saboda wancan aya da na ga ambata, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Hanyoyin da ake tabbatar da samun tsaro hanyoyin na da yawa. Na farko dai komawa zuwa ga Allah, komawa zuwa gare shi. Na biyu, aiki da dokokin da ya saukar. Na uku, duk wanda aka ba shi amana ya riƙe amana office, shugaban ƙasa, governor, chairman, kansila, minister, kowaye, malamai da almajirai, kowa ya zama mai da hankali. Sannan na huɗu ko in ce na biyar, wato yawaita addu'a da kaskantar da kai zuwa ga Allah azza wajal. Na shida ko na biyar kenan, radul mazalim. In dai ka san ka cuci wani abu ko aikin gwamnati ne ka ɗauki cak ba naka ba, maza maza ka mayar. Shi ne wannan. Wannan shine harsashin samun kwanciyar hankali. Sannan kuma 'yan kasuwa su ringa ainihin ba mudu yanda ya kamata, kar a tauye mudu. Sannan kuma na shida ko na bakwai kenan, yawan zama ana tattauna wato matsala ta tsaro. Sannan kuma jami'an tsaro daga cikin abin da ya kamata su tsare wa mutane haƙoƙinsu, kar a dinga kuma son kai, kar a dinga ƙuntata ma wasu mutane saboda addininsu ko aƙidarsu. Sannan na takwas, dole ne yanda ake ba wasu kariya a ba. Yanzu misali zaka iske ranar Lahadi ana ba abokanan zaman mu Kiristoci haƙƙi a tsare su, ka iske daga nan zuwa gun da suke ibadar su ba mai iya zuwa wurin. Na taɓa zuwa nan garin Bauchi wata lecture a nan ATBU, kafin mu je wurin kusan tattaki muka a ƙasa. To me yasa musulmi su kuma inda suke da irin wannan matsala ran Juma'a su ma kai musu wannan mana? Don kowa ya ji ba shi da wata damuwa a zuci, akwai adalci. In aka rasa wannan adalcin yana daga cikin tushen abin da ke kawo rashin tsaro a ƙasa. Sannan kada wani ɓangare na ƙasa a fifita a bar wani ɓangare. Sannan kuma Kowa yadda da karɓan gyara. In aka ce abu kaza kuskure ne, ka gyara. To ka yadda da cewa gyaran nan so ake a gudu tare a tsira tare. Waɗannan suna daga cikin matakan da in aka bi su da yardan Allah da ire-iren su da wannan shiri bai ba da dama a faɗa ba saboda tsukewar lokaci, za su taimaka mana insha Allah ta'ala wajen samun tsaro da kwanciyar hankali. Wa Allah istaqamu ala tariqati al-asqainahum ma'an ghadaqa. Da mutane sun daidaita akan hanya madaidaiciya, da mun shayar da su ruwa mai tarin yawa. Ya rabbal alamin, ka kawo mana kwanciyar hankali da natsuwa da wato karuwar arziki da wato kwantawar fitinu da mutuwar fitinu gaba ɗaya, da kuma ɗaukaka sunna da ainihin wato karantarwar musulunci duk inda muke. A madadin yan uwa da suka yi hada-hadar na'ura da kulawa da injina a nan, ni da na gabatar da wannan shiri a ta hanyar wannan gidan talabijin mai albarka Sunna TV, da muke roƙo Allah ya yawaita mana irin su, nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ila liqa.
All across ocean and land.